Za mu yi magana ne akan batun ƙaddamar da kwamiti na yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda kamar yadda kuka sani ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓe ya ƙunshi abubuwa da dama wanda za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya a wannan shiri domin mu tattauna a kai, mu kuma ga abin da yake ƙalubale a cikin shi kafa kwamitin da ma wasu batutuwa da ya kamata a ce kun sani dangane da shi wannan batu. Kafin mu ɗauki abin gadan-gadan, bari mu fara da dalilin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen. Kamar da kuka sani, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, INEC, a kowane lokaci na zaɓe takan ware rana ta ce ga ranar da ta amince a fara ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe, wanda kuma ga masu bibiyar kafafen yaɗa labarai sun san cewar a ranar 19 ga watan Agustan 2026 da muke ciki, a ranar aka amince a ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe, musamman ma na shugaban ƙasa da na 'yan majalisu, wanda a wannan rana aka sahale aka ƙaddamar. To hakan ya ba da dama kenan ga dukkanin masu neman takara su ɗaura ɗamara, su shirya domin fara shirye-shiryen gudanar da yaƙin neman zaɓen su, wanda shi ma wani babban al'amari ne da idan sun yi wannan tsare-tsare za kuma su ga yadda za su gudanar da wannan yaƙin neman zaɓe da a turanci ake cewa campaign. Wannan kun ji dalilin da ya sa kenan aka kaddamar. Hukumar zaɓe ta INEC ta bayyana ranar cewar ga ranar da ya kamata a fara kaddamarwa. Ita ma kuma hukumar zaɓe ta INEC ɗin ta bi umarnin kotu ne, wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadi ba da wannan dama ga 'yan siyasa da suke son a zaɓe su domin su je su motsa jam'iyya kuma su gana da al'ummar da suke son su zaɓe su domin ƙila yin wasu alƙawura da kuma ganin yankunan ma da za su iya wakilta idan buƙatar hakan ta tashi ko idan sun yi nasara a zaɓen da suke son su cimma nasarar. To kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa bai zo da mamaki ba, domin dama duk lokacin da aka samu wannan damar akan kafa kwamiti na yaƙin neman zaɓe, kuma akan ɗau wasu za su iya zama gwamnoni, wasu kuma wasu za su iya zama gwamnoni ne, wasu kuma za su iya zama 'yan majalisu ne ko tsofaffin gwamnoni ko su manyan mukarrabai a tafiyar da gwamnati, musamman ma wanda suke jigogi a ita jam'iyyar da shugaban ƙasa yake. To sai dai wasu na ganin kafa kwamitin yana da babban ƙalubale, musamman ma a irin wannan lokaci da ita jam'iyyar APC ake ganin tana fama da wasu matsaloli, musamman ga wasu 'yan Najeriya da suke ganin ana yi masu abubuwan da ba su kamata ba, musamman ma masu korafi akan matsalar tsaro da suke ganin jam'iyyar da take mulki ita ce za ta ɗauki kaso mafi yawa na taɓarɓarewar matsalar tsaro a Najeriya, ga kuma batun matsin tattalin arziki da ake ta kuka a kai, wanda duk babu wanda ko da a ce ba jam'iyyar ce mai laifi ko kuma da za ta ɗauki alhakin hakan ba, to amma dai bisa abin da masana da kuma ƙwararru akan harkar gudanarwar mulki suke magana shine duk wanda aka ce jam'iyyar su ce take mulkin Najeriya, to dole ne ko da ba laifinsu ba ne su za su karɓi wannan alhaki, kuma su za su yi ta fafutukar ganin an warware dukkanin wasu matsaloli da 'yan ƙasa suke kuka a kansu. To wannan na daga cikin babban ƙalubalen da shi kwamitin yaƙin neman zaɓen zai fuskanta. Na farko dai za a yi yaƙin neman zaɓe a daidai lokacin da mutane ke ganin jam'iyyar da take neman mutanen su zaɓe ta, to su kuma mutanen suna mata kallon jam'iyyar da ta gaza wajen magance musu matsaloli da suka shafi harkar tsaro a ƙasa gaba ɗaya da kuma ɓangaren tattalin arziki, musamman ma idan ba a manta ba a baya an sha dambarwa akan janye tallafin man fetur da kuma abin da ya shafi sabuwar dokar haraji da makamantansu dai, wanda mutane sun ta maganganu a kai. Akwai batutuwa da dama dai wanda ake ta cece kuce a kai. To sai kuma gashi yaƙin neman zaɓen ya zo a daidai lokacin da al'umma suke cikin wannan yanayi. Amma a ɗaya ɓangaren wasu suna ganin ba wani ƙalubale da jam'iyyar APC za ta fuskanta. Cikin masu ganin cewar jam'iyyar APC kamar masu ganin cewar kamar wani nauyi ne a kanta a yanzu da kuma babban ƙalubale a ciki, akwai masana siyasa da suke ganin lallai sai an ɗaura ɗamara saboda yanayin da yaƙin neman zaɓen ya zo a irin wannan yanayi da ƙasa take ciki. A cikinsa akwai masana a tattaunawa da suka yi da kafafen yaɗa labarai, musamman ma masanin siyasa a Najeriya, Farfesa Kamilu Sani Fagge.
Wanda za ku ji ƙarin bayani a abin da ya faɗa.
Kowa dai ana ganin da iya abin da zai iya gudunmawar ya bayar, amma sai dai alal hakika a gaskiyar magana shine yanzu maganar shugaban ƙasa da ita jam'iyyar APC ɗin a tunani to 'yan ƙasa da yawa sun dawo daga rakiyar ta, saboda ba don komai ba saboda irin matsalolin da aka samu musamman a cikin wa'annan shekaru 3 da watanni na shugaba Tinubu. A ga matsalar tsaro ta ƙara taɓarɓara, ga hauhawar farashi, ga matsalar yunwa, ga talauci, ga rashin aikin yi. Da haka wato su wa'annan da aka yi gaskiya an ɗora musu tallan turmi ne a mai wahalar siyarwa, ka siyar kaya ba ka siyar ba ma kaya.
A masanin siyasa kenan a Najeriya, Farfesa Kamilu Sani Fagge, da yake tsokaci a kan kwamitin yaƙin neman zaɓe da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa domin yaƙin neman zaɓen shi a shekara ta 2027. Sosai dai a wani ɓangaren wasu suna ganin kafa kwamitin ba wani ƙalubale ba ne, musamman ma yadda gwamnonin APC a wasu yankunan Najeriya su kuma suke samun yabo a wajen gwamnoninsu, wanda wasu ke ganin gwamnonin suna yin aiki sosai, suna yin hoɓɓasa wajen ganin sun yi ayyuka da suka shafi tituna ne ko kuma samawa al'umma ayyukan yi ne ko sana'o'in dogaro da kai, a ɗaukar nauyin ɗalibai zuwa karatuka a ƙasashen waje da makamantansu, wanda wasu ke ganin iya wannan to ya isa su kuma su tausaya wa shugaban ƙasa, ko da a ce shi ta ɓangaren shi an samu gajiyawa, su ga cewar sun yi abin da za a tallafa domin jam'iyyar ta kai ga gaci. Amma dai wasu na ganin wannan duk ba wani abu ne da za a dogara da shi ba. Su mutane suna kallon abin da kowa ya yi a karan kanshi a matsayin shi na shugaba da yake jagorantar al'umma. To amma dai za mu ci gaba da kallon wannan batu da za a iya cewa kila yanzu aka fara harkar kakar zaɓe ta 2027 da ta fara kankama a yanzu, wanda kuma kusan kowace jam'iyya idan aka ɗauka a Najeriya, musamman manyan jam'iyyu da za su fafata a wannan zaɓe da ke tafe, suna da manyan ƙalubale da suka dabaibaye su, wanda kuma za mu ci gaba da bibiyar waɗannan batutuwa tare da bayyana muku abubuwan da ya kamata a ce kun sani. Idan wannan ce haɗuwar farko da tashar mu dai, kada a manta da yi mana subscribe kuma a riƙa yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa. Hakan zai ba ku damar samun wasu bayanan da zarar mun wallafa. Mun gode.